Ma zage ka da jahilci. Ha? To don haka wannan babu zancen wani kwane-kwane a ciki. Alaƙar Faranshi da Tinubu ba banza ba ne. Akwai duk abin da suke so shine wannan matsalar da su kama Nijar. Wannan ba ƙarya ba ne. Sai shi da yake magana wai a Lakurawa kaza kaza da 'yan Nijar suke cewa sun je sun fasa musu wane ne kaza kaza, ai Lakurawa wane ne, wannan magana ba haka ba ne, kaza kaza kaza. Lakurawa ina suke? Ina suka yi sansani? A Nijar suka yi sansani ko a Nijeriya? A Nijar babu wani ɗan ta'adda irin yadda ku a Najeriya ake ana sayar da mutane, ana cinikin mutane. A Nijar ku kawo mini guri guda da kuka ji an ce a Nijar wani ɗan ta'adda ya je wani sansani. Babu. Ko Lakurawan ai da suka ga Najeriya ta kasance failed states ne, kuma da su ake amfani da yawa daga cikin jami'an tsaron Najeriya. Malaman na Najeriya suke faɗin haka. Malaman Najeriya da yawa suke faɗi jami'an tsaron da su ake haɗa kai. Ha? Sun ce har da gwamnonin da su ake haɗa kai. Malamin da ya ce a kai shi kotu zai rantse da Ƙur'ani da hannunsa ake yi. Yo kai ka san in ba da hannunsa ba ya za a ce wani Bello Turji, wani waye waye kaza kaza, wani su Lakura. Lakura aka ce tun 2017 suke Nigeria. Suna nan suna ta shirye-shiryen su. Ya za a yi a ce duka ba a san ba da labarin su? Lakura ba yau ba ne suke Nigeria, kuna ji. A les recrues la waɗanda horon shi ta yi recruiter. Ba yau ba suke can tun 2017, wani gashi da suna 17, 2017 suke can suna amsa haraji har suka kashe wani mai gari. Shari'a in za a yi su suke shari'a. Daga haka za su zo wai gashi da suna za su wai dola ta musulunci za su. To ba haka ba ne duka aka yi asiri da saura tun da ana irin wani kankankanin wani a ce ISIS ne waye Alkaida ne, sannu sannu da waɗanda suke can wajen Mali, wajen Benin, wajen Burkina. Haka Laraba su ba su fatawa da Nasaru da saura, wataran a wayi gari shekaru shikenan hiska mu matsala ana negligence. To haka ne ko duka ake wannan ƙasashen na Larabawa. Kuma su baƙaƙe mutanenmu daga sun ga wani ɗan Balaraba Balaraba, ɗan Morocco Morocco, ɗan Algeria Algeria da saura, ba Balarabe ba ne ya zo ya musu Larabci, ya kawo musu littattafai ya raba musu, ba shi bai sa nace ta ga fannin addinin daga nan za a zo a shigo kuma a cuce mu da shi. Dole sai mun tashi tsaye irin fatawan ma da za mu yi da da'awar da za a riƙa yi. Wannan ƙalubale ne gare mu ha. Kamata duka malaman su shigo kuma a wannan rabe-raben kan a bar shi da zafin wannan a bar shi mu zo mu in ya zo aka mamaye ƙasar ka inda zaka samu barin da zaka wa'azin zaka rasa. Kenan mu shi muka fahimta he muka bar ma wa'ansu na a ce aje ai wani irin wani wanda aka saba yi kullum wannan mu zo mu ne yanda za mu faɗakar da ilimin da Qur'ani da hadisan na manzon Allah dan a faɗakar da wanda suke faɗa cikin wannan rami na halaka na wannan sunan jihadi suke da sauransu, jihadi na bogo, jihadi na bogi, jihadi wanda kawai kafirci ne suke ƙarshen ta in suka mutu zai shiga jahannama. Haka Allah ya ce ayi jihadi, haka ake zuwa ayi jihadi, kuma jihadin wai kawai musulmi za su zo su kashe, dole sai an bi wata aƙida. To wannan magana ta shi wanda ya fito da yawun gwamnatin Najeriya, daman ƙaryata zai yi mana, zai ce eh da gaske ne haka ne akwai sojojin wannan, zai faɗi haka? Ai ba zai faɗi haka ba, daman ai mun san ƙaryata zai. Amma aka ce rana batta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta kumya. A turi zuwa tulu aka ce, a juri zuwa tulu aka ce ko wata ran tulun zai hoshi. Insha Allahu rabbi. Muna bincike a Najeriya kuma muna ci gaba da bincike. Sai mun kawo muku ƙarshen ta wata ran kun gansu ga su nan, za mu sa waɗanda suka sani ko 'yan Maidugurin ko 'yan can wajen a za su yi filmi. A yanzu ba ga waya ba da saura, akwai wanda suka ce a guraren in an tayi ake kakku tahi da waya da sauransu. Muna ta bincike, muna ta investigation. Insha Allah. Aka ce rana bata ƙarya sai dai uwar ɗiya ta yi kumya ko a juri zuwa tulu ko aka ce wata ran a juri zuwa rahi aka ce ko wata ran tulu zai hoshi fash. An dai ana zuwa rahi wata ran tulu zai hoshi. Allah ya sa mu dace. To don haka mu tashi da kanmu, mu 'yan Nijar da 'yan arewacin Najeriya. Wannan Tinubu babu ruwan shi da arewacin Najeriya. Yawanci duka waɗanda suke 'yan majalisar mu ne da gwamnoni, yawanci da yawa son duniya musu yawa. A Najeriya yanda mutane suke tsananin son duniya, da wanda zaka ji an ce ya ɗauki ɗan uwan shi ko matar shi, labari iri-iri a Najeriya, ka ji an ce wani uwar shi ma ɗauke ta ya je ya kai ta gurin masu yankan kai a bashi kuɗi. Nawa irin rahotanni waɗanda malaman a mumbari suke hudi na Najeriya. A mumbari malaman suke hudi saboda jarabar son kuɗi yanda mutane suke tsananin son kuɗi, wa'annan informers kin da sauransu da suke, wa'ansu suke a tare da 'yan sanda suke aiki. Wannan 'yan ta'addan wa suke ba su informer su? 'Yan sanda ne. Ya za a yi su riƙa hucewa da moto da moto moto, ba wani abu ba, da bindigogi da waye, su huce suna yawo suna ko ina? Lakuran aka ce a cikin gari suke yawo, ana ganin su, su zo su yi mu'amala da mutane da saura, kuma an san 'yan ta'adda ne. Ka ce gwamnati ba ta san ba da su? Ko a ce wai a wasu sojojin Najeriya sun tai sun tunkari su Bello Turji, su Bello Turji sun amshe musu wai tanka na yaƙi, wai sun amshe musu wai kai, c'est pas la peine. Wasan kwaikwayo ne wannan aiki da sojojin da 'yan bindigal da waye. Akwai gurin da suke ka samu raba, saboda wani in mai ta son kuɗi ta mishi a duniya, babu ruwan shi da ran ɗan adam, sai a kashi. A Nijar, ku zo ku gaya mu inda akwai wani ɗan ta'adda, su je su yi sansani mana. Lakura ai sai dai su Najeriya suke sansanin su, ainihin ne mafakar su. Su ta yi Nijar su je su yi sansani mana, su ta yi su samu wani guri a ce ga area suna, an san area su, su ga in sun yi 24 hour ba a shahe su ba. To kenan 'yan Najeriya, ku bar wani korafi kuna wani wane ne wane ne, ana son kaza, ana nan ana ƙoƙari za ina ake yaƙa su. Wasan kwaikwayo ne wannan, ba wani abu ba. Amma 'yan Najeriya sun gaza gane haka nan. Da aka huto aka fara end bad governance kin nan, Tinubu ba tashi bai da ya gani ana yunkurin a wannan kinshi a juye shi, ya samu ya sa 'yan sanda suka yi ta kisa. Dan mi ba su je ba suka kikishi wa'ancan su Bello Turji da sauransu? Aka kakkashe da yawa bayan Allah. An bar su da yunwa, jahilci. Wani kana wannan kin, wani sai ya zage ka ma saboda kawai an bar shi da jahilci, jahilcin ya yawa. Kai kana neman ka kubuto da su, amma su suna nan. To wannan karyata da wannan gwamnatin ta Abuja ta huto ta yi, wannan kawai shirme ne, kawai rashin abun faɗa ne. Amma kamar yadda na ce muku, a juri zuwa rahi, wata ran tulun zai fashi insha Allah. Amma mu Nijar ba mu taɓa ba neman Najeriya da wani mugun abu, ko mu nemi Najeriya da zagon ƙasa, tun da aka gina ƙasashen ma da Tura suka raba mu a matsayin mu na gida guda, na ƴan uwa na jini. Kamar yadda na ce muku, ƴan uwa na jini, ba yanda za a yi ka raba Nijar da Najeriya. Bakka raba Katsina da Maraɗi, Gobir da ake cewa Gobirkin Maraɗi ko ta Katsina ko bakka raba su, dangi ne na jini. Bakka raba Sakkwata da Kwanni, Bakwanne da Basakkwace. In Basakkwace iya magana ta zaka yi Bakwanne na, in Bakwanne shi na magana kana cewa dan Sakkwata na, taw ni Bakwanne na. Dan haka kenan gida guda na muka. Yanzu in ka ɗauka kuma Damagaran da Daura da wani, in ka ɗauka dukansu, su wani Kazaure, su wani Kano, su wani, duka wannan gari guda ne. Da a can duka amfaya ne miki. Sai dai a ce zan tahi wancan guri Damagaran, zan tahi Kano, zan tahi Maiduguri, zan tahi ina ne Maiduguri, Difa, gida guda ne. Duk wanda ka sani a Diffa iya da ƴan uwa a Maiduguri, duk wanda ka sani Daura iya da ƴan uwa a Damagaran ko kuma a Kano ko wani Sakkwata Kwanni ce. Illela nan nace muku a ƙafa muke tahiya Illela, guri guda ne. Taw Maraɗi Katsina ce, ba ka raba su. Su Birnin Kebbin nan da saura duka Dogon Dutse ne da wani waye, duka ka ɗauka Dosa ce ita ma can. Gari guda ne. To Tura sun zo da karatu da suka yi na boko, suka wanke mu kwakwale, aka wanke mu kwakwale da kyau, aka rarraba mu kamar yadda duka kullum nake muku bayani yadda suka rarraba South Korea da ita da North Korea. Ku diba, 'yan uwa ne fa, aka sa su yaƙi. Bangare guda Amurka ta ɗauka, can China ta ɗauka, Rasha da Ukraine yau abin da ake yi, Kashmir da ita da India da Pakistan, duk abin da ake. Mu riƙa karanta duniya yadda al'amura suke tafiya, da haka za mu gane. Amma mu baƙaƙe ban ma karanta abin da yake faruwa, ba mu labarai ma ba mu nema na duniya. In mun neme su kuma ban ma amfani da abin da muka gani ya cuci wancan kai ya cuce mu. To don haka Tura yau babu ruwansu. In suka zo sun san abin da za su cimma gurinsu, su tarwatsa ku, divide to conquer, diviser pour mieux régner, shine suke nema su yi. To Allah ya sa mu dace, kuma Allah sa ƴan uwana na Najeriya za su farka daga barci. Kuma alhamdulillah sun farka da yawa, da yawa sun farka daga barci, irin su Naja'atu, irin su Menjo Hamza Al-Mustapha, Allah saka musu da alkhairi da ƙoƙarin da suke da shi. Wannan gashi da suna Professor.